Arzikin jazirar Larabawa aka haɗa mana a ƙasar nan, ba za mu iya fita cikin kuncin da muke ciki ba. Ai yanzu kuncin rayuwan ba wai babu kuɗin bane, akwai albarkan Allah ya ɗebe. Ba wai babu kuɗin bane, akwai albarkan Allah ya akwai albarkan Allah ya ɗebe. Albarkan Allah ya ɗebe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
In ko ba mu tuba zuwa ga Allah ba, Allah ba zai dawo da shi ba. Babu al'umma da ta saba Allah wallahi ta ji daɗi a duniya, babu ita. Babu al'umma da ta saban Allah, Allah bai jarrabe ta ba. Mutanen Annabi Lutu luwadi kadai suka yi, luwadi suka yi. Wa Lutan id qala liqaumihi ata'tuna al-fahishata ma sabaqakum biha min ahadin min al-alamin. Mutanen Annabi Shu'aibu tauye mudu kawai suka yi, suka tauye akan wannan Allah ya halakar da su. Mutanen Annabi Saleh dabba suka kashe akan taguwa, Allah ya halakar da su. A yau ana kashe innocent mutane kuma Allah ba zai ce rabe ba. Duk laifin da aka yi wa Allah ɗaya ɗaya ke halakar da al'umma. Yau duk laifin mun hana muna yin su. Babu laifin da aka yi wa Allah da yanzu ba ma yin sa a tarihin duniya. Babu laifin da aka yi wa Allah da yanzu ba ma yin sa a tarihin duniya. Kuma Allah ba zai ce rabe mu ba. Har muna zata akwai ɗan adam da zai cire mun ba mu koma zuwa ga Allah ba. Ba za mu duba abin da muke mu gyara ba. Wani ɗan adam zai iya cire mu a cikin abin da Allah ya samu? Har muna yin laifin da a tarihin duniya Qur'ani bai ce mana wata al'umma ta taɓa yi wa Allah sabon Allah. Ana sihiri, ana tsafi, yanzu ba ma yi. Allah bai ba mu labarin wata al'umma a duniya da namiji ke auren namiji, sai dai a ce sun yi luwaɗi, yanzu ana yi. Allah bai ba mu labarin mace ta auri mace ba. Bai ba mu labarin auri mace ba, auri mace ba.
Radio Al'umma.
Me yasa muke zaton cewa in ba mu koma zuwa ga Allah ba za mu samu mafita? Wallahi ba za mu iya samun mafita ga kuncin rayuwa ba sai mun tuba zuwa ga Allah. Saboda Allah cewa ya inna Allah la yughayyiru ma biqaumin. Allah bai canja situation din mutane, wallahi sai sun canja da kansu. Idan muka canja, Allah zai canja. In ba mu canja ba, Allah ba zai canja ba. Allah ba zai canja ba. Kuma Qur'ani ya gaya mana mutanen Fir'auna ai Musa suka karyata, akan wannan Allah ya halaka su. Mutanen Saba kawai sun kafirce wa ni'imar Allah ne, Allah ya ɗauke dukkan albarka. Mutanen suna cikin jin daɗi, su ko abinci ba sa saya, kowa na cikin ni'ima, amma da suka sabon Allah, amma da suka sabon Allah, suka sabon Allah, duk albarkan Allah ya ɗebe, ya ɗauke musu lambunan da suke da shi, duk kayan ni'ima. Allah ya ba su magarya yar karama. Allah ya nuna musu kawai ba abun da ya ba su ya lambun kaya. Laqad kana li saba'in fi maskanihim aya.
لقد كان لسبإ في مسكنهم آية، جنتان عن يمين وشمال، كلوا من رزق ربكم واشكروا له، بلدة طيبة ورب غفور.
Allah ya ce fa a'radu fa arsalna alaihim saylal arim wa baddalnahum bi jannatayhim jannatayn zawatay ukulin khamtin wa aslin wa shay'in min sidrin qalil. Yace zalika jazainahum bima kafaru.
ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور.
Duk ni'ima Allah ya musu, Allah ya ce da suka kafirce sai muka cire ni'imar da suke ciki, muka sa su a cikin kuncin rayuwa saboda sun juya wa Allah baya. Idan za mu bi dokar Allah, ba abin da Allah ba zai mana ba. Waɗannan al'amura da muke ciki suna buƙatar mu yi wa kanmu wa'azi ne, koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yake cewa ala innahum humul mufsiduna.
وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون.
Yan uwana, abin da zai fitar da mu a kunci da muke ciki na rayuwa da tattalin arziki shine komawa zuwa ga Allah subhanahu wataala. Idan za mu tuba zuwa ga Allah, mu daina zunuban da muke yi, kowa ya gyara kansa da iyalansa, ya shagalta da kansa da iyalansa, ya ɗauka wa kansa nauyin gyaran kansa da iyalansa. Insha Allah ta'ala dukkan albarka da sauƙin rayuwa da muke nema Allah subhanahu wataala zai bamu. Allah ya gyara mana ƙasar mu, ya kare mu daga saba masa, ya kuma yi aiki da shugabanninmu wajen kawo mana canji. Laifin da muke zuwa ga Allah, Allah ya bamu ikon gyarawa. Laifin da shugabanni suke, Allah ya ba su ikon gyarawa. Allah ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Amma maimakon mu duba laifin da muke mu gyara, maimakon mu duba laifin da muke mu gyara, sai mu ce rayuwa ta yi kunci, me shugabanni suke, shugabanni suke, a'a gwamna wani ya gagara, a'a wani ya gagara. Kana iya cewa wani lokaci an gagara, amma ka sani akwai laifin da muke yi wa Allah, amma ka sani akwai laifin da muke yi wa Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Radio Al'umma. Al'umma FM.